Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 97. Boss Khalifa da mutanensa ne a zaune a gefe. Boss ya yi shiru cikin tsananin baƙin cikin ganin yadda aka shigo masa da ɗansa kotun. Jikin shi da fuskarsa duk a kumbure, ba kyan gani. Boss ya fara jin yadda Mr. Mahadi da lauyan gwamnati suke baza dan ƙararrun hujjoji da Abi ya gabatar a gaban kotu akan su ne laifukan da aka kama Nel Khalifa da su. Na farko, ta ko'ina ya nuna nan ne yake nuna ma Nashuwan tsana a fili, hujjoji sun fito karara bisa ga yawancin furucinsa da yake yabawa a gaban mutane. Aka kuma tabbatar da cewa 'yan SSM ba sa taba nuna cewa suna gaba da Lel ba, tunda an gan shi a wajen fatin su har suna wasa. Sai aka nuna da bidiyon ɗin da ya yi bumping ɗin motar Nashwan, da saƙon da ya turo, da takardar da ya aiko ma Nashwan, sannan aka kawo magana abin da ya yi ma Daniel da kuma Zaira. Dama kuwa kowa ya san dokar, diya zai biya kuma za a ɗaure shi for sexual assault. A nan ne boss ya tashi don ya nema ma ɗansa alfarma. Ya ce ma kotun wai sharrin shaidan ne, amma yana roƙon alfarmar SS da su yi masa adalci don kar a daɗa lalata ma ɗansa reputation ɗinsa. Ya ce shi ya yarda cewa za su nemi gafarar yarinyar openly, ba a baza har media kowa ma ya gani. Ɗansa ya nemi yafiyar tata da na jama'a. A tunanin boss ya sa ta hakan ne kawai zai yi saurin rufe bakin mutane, a daina kallon ɗansa a matsayin rapist ɗin nan na rapist ɗin nan, a rufe da cewa kaddara ce kuma tana kan kowa, kuma kotu ta yarda da shi, ta yarda mashi. So Zaira was sick, an tabbatar da hakan, shi ya sanya ma ba a zo da ita ba. Kuma Daniel is dead, so a take boss ya ce zai biya diyyar. Haka nan aka saka Nel ya dafa holy book ya yi speech ɗan ba da haƙuri ma Zaira a gaban kotu. Major journalist suka ɗauki maganganunsa aka watsa don a sanyaya rayukan al'umma da suka ɗauki zafi. Game da Nashwan Mako kuma, both parties agree to resolve it in har Nel Khalifa ya sa hannu akan takardun barin musu share ɗin North. The law states that Nel Khalifa is not fit to stand for it anymore. Sannan instead of a kai shi ma prison na wasu 'yan shekaru bisa attack ɗin da ya kai ma Nashwan Mako, Mr. Mahadi sai ya yi musu talala cikin wata alfarma, sai ya ce su biya diyyar hakan da 30% share ɗin nan sai a yafe musu. In ba haka ba to sai dai Nel ya wuce prison ɗin daga nan. Boss Khalifa yana signing ɗin yarda da hakan, kotun ta rattafa doka akan magana ya ƙare tsakankaninsu. Ya ce daga yau babu ruwan family ɗin boss da yankin North, sannan duk abin da ya biyo baya, Nel will be the first suspect. Tun ba su bar kotu ba, 'yan jarida aka shiga wawwatsa another hot breaking news: the North returning to its kind. Nashwan Hakim Wamako. Breaking news: North return to its king. Nashwan, sorry, Nashwan Hakim Wamako. Nel ya yi kukan hauka ranar, ga fuskarsa ya kunkumbura, baban shi yana ta ɓaɓɓoye sa, yana ihu yana cewa, "He is a con, he is must be a con." A mota ya dakata shi, ya dakatar da shi, suka wuce. Daga nan ba a sake jin duniyar su ba. Kowa dai ya ji daɗi da Nashwan ɗin ya amshe yankin North ɗinsa, amma dalilin haka kowa ya san gaba mai ƙarfi ne zai gaba ce mai ƙarfi za ta tsananta a tsakaninsu da familin boss. Fannin Major Asim kuwa ba ƙaramin daɗin yiwuwar komai ya ji ba, don dama can hakan ya yi buri a rayuwarsa. Ya so a ce dai matsalar daga wajen boss ya fara fitowa, sai gashi hakan ya bai yiwu ba. Tun safe zaune yake akan wata makekiyar cushion ɗinsa, ɗauke da remote a hannunsa, yana ta kallon bidiyon abin da ya afku a kotun. He was so relieved now. Sosai ya ji daɗi, ya san babu komai dai, an gama da wannan fannin. Babu kuma ta inda wata alaƙa zai haddasa da Boss Khalifa ɗin. Kuma at least yau yaransa sun yi ƙoƙarin karɓe North ɗin da kansu Ya kuma gani. He was so impressed da security intelligence ɗin da Abe ya yi amfani da shi wajen kwaso hujja cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da yadda Abe da Hanadi suka yi playing word ɗinsu carefully game da case ɗin a social media. Hajiya Turai da Lady Jasmine as usual sukan yi ma jama'a bakance ne da fuska biyu. Musamman ma Hajiya Turai da yake ita manya ce, so she is been more charismatic and diplomatic in her speech. Takan nuna kamar 'yan sassan ba sa goyon bayan a tsaurara rayuwar kowa. As she always said, they are people of peace and integrity. Bayan har a zuciyarsu kuma ba haka ba ne ba. Asali babban burinsu ne ma abin da ya afku. Fada a tsakankanin Hanadi da Nala a media was so hot and messy, sabida wannan karan Nala ce ta ɗauki zafi tana kare family ɗinta. Abin ya yi ma Nala ciwo matuƙa da ta ga duk bambaminta yau Hanadi ce ta kama bakinta ba ta hassala ba ta furta wani suspicious statement ɗin da zai ba ta shaidan ɗaukaka ma family nata ƙara. Condition ɗin Nel akan maganar con ɗin nan da aka ƙwace was so critical. Don ihu kawai ya yi ta yi yana fashe-fashe sanda boss ɗin ya sa aka masa allurar bacci don ya samu baccin ko da na kwana ɗaya ne. Ranar gaba ɗaya Nala ne kawai take sane da bakar azaban bakin cikin da mahaifinta yake ciki. Ita ma haushin faruwar komai take ji, as she always said it, family comes first. Duk wani hanyar da za ta tsokalo masifa ta bi, amma bata samu ba. Gashi bata ma ɓata lokacinta wajen kiran Nashwan ba, don ta san an tsananta tsaro a kansa, dole ne ana monitoring kiran nasa da komai nasa. Nashwa yana fita shi ɗaya da Zaira a kwance. Nashwa yana gida shi ɗaya da Zaira a kwance a ɗakin shi, sai jiran shigowar Mahadi yake yi, amma shiru har yamma ya. Can ya ɗauki wayarsa ya daɗa kiransa, bai ji shi ba. Shi da ma tun da safe da aka gaya masa komai ya kammala a kotu, ya yi composing kansa daga gidansa, ya tura saƙonsa as media address through major channel ɗin gidansu suna na sassan aka baza shi. Yana zaune da kansa ya yi magana da ɗimbin jama'a akan abin da ya faru, ya kuma tabbatar musu cewa he is alive and fine. Babban abin da ya furta wanda ya jefa talakawan garin farin ciki shine da ya ce a gobe-gobe za a tada ginin sos ɗin kamar yadda ya musu alkawari, so duk wani wanda yake da shaidar kasancewa dan ɗan unguwar a da can ya shirya dawowa cikinta nan da wata 2 kacal. The town was so filled with joy and happiness. Addu'a fatan alkhairi ya shata a ranar har ba iyaka. Ana dab sallar magariba ne Nash ya bar falo ya haura sama ɗakin shi don rashin zuwan Mahadi wajensa ya so ya dame sa a ransa sosai. Turo ƙofa ta ciki ya yi a hankali yana shigowa cikin sanda kamar wanda bai son ya tashe ta ne a bacci. Tsayawa ya daga nesa kaɗan ya ganta tana kan baccinta, can ya matso kusa da kusa yana ta kallon fuskar ta, sannan ya nemi waje a gefe da ita ya zauna. Oxypipe ɗin da ya zare ne ya ɗauko remote ɗin AC ya daɗa ragewa inda ya san ba zai fi ƙarfinta ba. He want to be sure in ciwon ya fara sauka, yana so ya ga in za ta iya yin dogon magana kuma ta yi ƙwaƙƙwaran lokaci tana numfashi. She is really stressed. Tagumi yana tuna kuncin talauci da ta gaya masa tana ciki, ya fara damuwa da takaicin wanda shi da kansa me ya sassaka shi da kansa ne ma ya sassaka ta a ciki. Da uban razanar da zuciyarta da kwakwalwarta da aka yi ta yi a just 2 days ɗin nan. Kallonta ya ɗan yi a ransa yana jin matuƙar santa da tausayinta. Ya san tana buƙatar kasancewa a wani waje na daban da wani rayuwa mai daɗi mai sanyi wanda zai dawo da ita hayyacinta. She needed peace of mind sabida ta cancanci hakan, kuma ya san abu guda ne wanda zai iya ba ta kwanciyar hankali shine in ya warkar da mahaifiyarta kuma ya ɗauki nauyin rayuwarsu, ya ba su soyayya shi da gata. Daga yanzu ya yanke hukunci a ransa cewa he must give her all his kindness and friendship, ko don sabida ta yafe mishi abubuwan da ya yi mata a baya. Daga nan sai kuma ya shiru, yana jin bala'in fargaban barin zuciyarsa ta furta masa babban burinsa na gaba a kanta da ya fi damunsa. He love her. What he feel for her now is beyond love. Don ita ce kalar matar da yake mafarkin ji yake yi kamar zai iya yin komai ma a kanta. A wajensa ita ce macen da ta san zafin kowane irin tsanani, ta kuma san raɗaɗin wahala, ta san juriya da haƙuri da halayyarsa, wanda damuwarta ba duniya ba ne ba, bare abin da wani yake da shi na duniyan wanda bai dame ta ba, wacce ba damuwarta a matsayin shi ba bare ba ne ba bare ba ne ta yi tunanin mallakarsa ko ta juya shi. Wani juyawa ya daɗe yana ta kallon fuskarta da kwala-kwalan idanunsa kamar zai haɗiye ta. A ran sai furta, "I'm gonna make her my queen and her mom my mom. We gonna have a beautiful life and a beautiful family." Yana gama furta hakan ne aka gama kiran sallar magariba, wanda tuntuni yake jin sautin shi tun daga waje. Haka kawai abin ya faɗo mai. Aino ya ce masa in ka yi addu'a immediately after azkar, Allah zai yi saurin karɓa. So he immediately started praying har da ɗan rufe idanun shi don ya nuna ma Allah shi da gasken gaske yake. Ya ce, "Ya Allah, na roƙe ka ka ban ita, ni ko yau zan aure ta." Haka har ya gama maganganun shirmansa sai ya yi shiru. Can ya buɗe idanunsa da kyau yana ta kallon agogo. Today is Thursday, kuma dare ya yi, kuma Mahadi ya ƙi ya ɗau wayar sama bare ya zo su yi wata magana. Tuntuni Mas'ud ne ma ke ta masa zirga-zirga. Daga nan tsaye ne ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fito. Cikin tunaninsa haka kawai yake so a cikin mai burin shi na aurensa, kuma alhalin yanzu ya san Mas'ud ba zai iya yin komai akan wannan lamarin ba. Mahadi ne kawai zai iya tunda shine magabacinsa. He really want to get married to her soon. San samun sa ne tashi washe gari a ce da shi Zaira tana a matsayin matarsa na sunna ne. He was so curious about it, so anxious, ya ki sam ya danna zuciyarsa. Kan da dumarsa ya hau ne ya gabatar da sallarsa. Yana daga zaune ya daɗa kiran wayar Mahadi, bai ɗaga ba. Sai ya kira su Abi idan ya ji ya ake ciki da zancen lafiyar kafar Nur. Aka ce mai da sauƙi. Haka ya ta zaman kaɗaicinsa akan sallaya yana ta maganganun zuci da tunani kala-kala. Tsananin so da farin ciki da za a ba da za a yi ba da Zaira in ya zai yi in ya aure Zaira. Tun da safe da ya bar ma Mas'ud ɗin go ahead dan aikin gina nurse, ya zarce hannunsa, ya zara hannunsa akan komai na rayuwarsa for a while. He just want to build a happy life henceforth, kuma mallakar Zaira ce kadai project ɗin da ke gabansa a yanzu. Can dare ya haɗo tea ya kawo mata ya tashe ta cikin tursasa mata da ƙyar har ta sha. She was so weak saboda abin da take sha kenan kawai, babu wani abu mai nauyi a cikinta. Duk yadda take fama da fargaban ƙin kasancewa a jikin shi, sai da ya ci tura, sakamakon each time ta kwanta bacci tana farkawa za ta ga kanta akan kafarsa ko lafe akan kirjinsa. Fannin su Mr. Mahadi kuwa, yau kwana 3 kenan da samun Wafiya, amma samun lafiyar Wafiya, amma za ka sha mamakin yadda ake gaggauta bata kulawa don kawai ta warware ta samu sauƙi. Tsaban iya riƙe amana da sirri, Mr. Mahadi bai taɓa yunkurin gaya ma kowa ya sami Mrs. Wamako ba. Tun ranar kuma ya ƙaurace ma kowa, har family ɗin shi har matarsa ba su san a ina yake kwana ba. Wafiya tun a kwananta na biyun ba da ta ci muryar ɗanta ta daɗa jin maganganun da labaransa a bakin Mahadi. Ta gama warwarewa. Rashin buɗe baki a ji maganarta shine babban matsalar ta a yanzu. Dan abin yana mata kamar wani ciwo ne da ke addabar brain ɗinta game da Zaira ɗinta. A zuciyarta tana so lallai farkon wanda za ta ji sautin muryarta a fili ya kasance princess ɗinta ce Zaira. All this while da take kokowa da ciwon, ba wai don ta dawo duniya ta ɗauki fansa ba ne ba kaɗai. She have been fighting to stand for her Zaira. Sam ba ta so kasancewar wani ciwo da ya zo ya nakasa ta har ya hana ta kare rayuwar 'yarta ba. A ganin ta Zaira ta yi karama ma ɗaukar wahalar duniyar nan ita ɗaya. She know how she, She know how to cruel the world knowing is kuma ita kanta tana jin tsoron muguntar mutanen cikin duniyar nan. Yanzu Wafiya ba ta yawan kwanciya, amma tana iya zauna a kan wheelchair in Mahadi yana bata labarin abin da ake ciki. By her late reaction already ya gane cewa mahaifiyar Zaira, wato Bahijja, ba ta duniya. Burin Mahadi bai fi ya tursasa Wafiya ta yi magana ba, don ya kosa a ransa yana so ya ji ko ya dace ya ɗauko mata ɗanta Nashwan ta gansa ko bai dace ba. Yau da sassafe tana bacci ya je kotu akan case ɗin Nel, amma da ya dawo sai da ya samu natsuwa sannan ya zayyana wa Wafiya duk labarin abin da ake ciki. As usual hawaye kawai take yi, sai da ma aka mata allura don ta ɗanyi bacci. Ta tashuwar ke da wuya ta farka, tashin take da wuya ta farka da sunan Zaira ɗin a bakinta. Like she is blinded with sorrow. Idanunta suna fidda hawaye amma sun ƙi buɗuwa sai uban kuka da take yi. Tana kiran sunan Zaira cikin tsananin shauƙin begenta. Sosai sosai hankalin Mr. Mahadi ɗin ya tashi. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.